Wannan shine lambar? Hello?
Hello?
Mu muka ɗauki Fatsima.
Subhanallah.
Gata.
Hello, uncle.
Fatsima?
Na'am.
Wallahi dama Fatsima wurin ke zan je.
Kai, kaga, za ka ba mu 50,000 mu sake ta ko kuma mu kai ta?
Subhanallah. Yanzu ranka ya daɗe, kana ji?
Ina jin ka.
Wallahi ina Fatsima?
Gata.
Fatsima?
Na'am.
Wallahi dama to gidanki nake ƙoƙarin zuwa yanzu. Dan matsala aka samu yanzu wa ina wancan kuɗin ma da aka bani na karɓa na banki miliyan 50. Wallahi magana da nake miki Fatsima, yanzu babu ko naira a ciki. Dan halin da ake ciki ma yanzu ga ruwan zafi mun ɗora, ko buredi ko canjin da za a siyo buredi da sukarin babu.
Kai.
Yanzu da Ranka daɗe.
Kai. Ba na son wasa. Za a samu 20,000 a gunka mu sake ta ko?
Shine bayanin da nake ma, inda yanda za a yi ko ita Fatsima ka riƙe a hannunka garanto ka bamu ko aron naira 20,000 ce za mu ɗan canja abubuwan mu ga yanda za a yi. Duk ran da Allah ya hore aka samu zan zo in karɓi Fatsima, har da ƙari ma zan maka.
Kai ka ci abincin nawa ta ci a nan? Eh?
Sai a sa shi a lissafi ranka ya daɗe.
Kai. Ke dama matsiyaciya ce, kika rinka cin abinci har da kaza kina za a kira kin ci ubanki.
Kai. Ya, salamu alaikum.
Ya kai?
Da Allah malam, dan taimaka min da aron wayan ka minti ɗaya. Zan ɗan yi kiran waya ne.
Kawai in baka waya na ka cinye min da kati kenan ko?
Kar ka damu, in dai magana kati ne, zan baka 1,000 ka sa kati.
A 1,000 Qur'ani akan 1,000 zan baka. Gata. Gashi.
Yawwa. Yawa, salamu alaikum. Wani rabu a ba magana gaisuwa ba ne. Mu ne wanda muka sata ranka guda uku. Mun kashe ɗaya, saura biyu. Mun baka nan da zuwa awa 5. Idan har ba ka mana kuɗi ba, wallahi za mu kashe sauran don kutumar ubanka. In goye ka.
Malam Hudu, Malam Hudu, Malam Hudu sarakan san banza. Sai a jira binciken DSS.
A'a yo ka daɗe baka kwana ba kai kaɗai, ni ma ka ganni haliyan daga ni sai fulona. Uban wa ka fi lafiya? Uban waye ka fi lafiya? In dai ka ƙara turo min wannan rungume-rungumen da wannan tsotse-tsotsen, na rantse da Allah in a kusa da kai nake idan na bangaje kaya sun sai ka fasa ƙeya.
Allah sarki duniya. Wa alaikum salam. Ah, Hajjaji Makkat.
Na'am, ya ne?
Yau ku ne a gari. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla, lafiya dai ko?
Ina lafiya?
Me faru?
An yi aure yau kwana nawa? Mijin ba lafiya.
To, sanyi ne ke damun shi.
Ni ne zan ce maka ne, ban gane kanshi ba har yanzu an yi aure.
Basir kenan. Kash, ai da kin gaya mun Hajjaji. Basir da tun ya ƙone yanzu.
Basir.
Eh.
Shi ne yasa kawai haka?
Me ya faru? Yi mun bayani. Kin san ni ba gane karin magana muke ba.
To tun da muka yi aure da shi, kamar gawa ce a gurina.
Olsa kenan, baya iya yawo sosai. Olsa ko? Akwai na olsa.
Ba olsa ba ne, olsa ai wajen cin abinci ne.
Oh, na gani. Wato HIV ne da shi.
Inna Ɗan buzu bari, ba haka ba ne, tsaya.
Kai Allah sarki.
Ba olsa ba ne, ba HIV ba ne.
To ba iya cin abinci ko mai faru?
Wajen kwanciyar aure.
Oh, Allah sarki. Kin san ba mu gane karin magana Hausa.
Gane mana.
Kin san Bahaushe in ka shigo ta nan ya shigo ta nan. Allah sarki. Ki ce shi sa kika ce shiru kenan. Allahu akbar. Kin ga wannan yana ina ne miji?
Yana gida.
To ai da kin zo da shi mun ga yadda ya kamata.
Bai san na fito ba, ba na son ya san na fito, sai dai in ka mishi magani saboda wannan na ji ana tallan shi a gidan talabijin da kuma waya nan ya sunan shi TikTok. To shi ne na ce bari na zo ko zan samu magani.
Allah sarki, ai ga baki ɗaya. Kin san daga can roƙon mu aka ce da Allah zo a buɗe guri a riƙa ba da magani mai kyau. Kin san wannan guri ga baki ɗaya gurin shugaban mu Al'afiya Islamic Alhabal Medicine wanda ke zaune a Ɗorayi Ciranci. To kin san wannan guri katafare ne gabaki ɗaya Afirka. Tinubu shi ba da certificate aka fitar da guri. Wallahi.
Allah ya bani.
Rike wannan. Wannan ku yi aiki da shi sosai. Mu je ki samu mai gida. Yana kasa zai miki bayani da Hausa yadda za ki gane.
Sai ba gane Hausanka nake yi.
Eh, shi sa na ce miki bayani.
Sannan kuma duk mai son wannan magani ko zai sa da shi zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambobi. Gabaki ɗaya zai samu maganinsa, sha yanzu magani yanzu. Assalamu alaikum, yau dan buzu ya shigo Labjeri. Ga mu a garin Kano domin mu tallata muku wani shahararren magani. Wannan magani da kuke ganin shi kamar sha yanzu magani yanzu. Sha yanzu nan take, ko ya karin magana yake ban sani ba. Amma abin da na fi sani shine akwai maganin hawan jini, akwai maganin sikila, akwai maganin basir, akwai maganin HIV. Ka san masu HIV suna cewa ba magani, to akwai magani. Musamman ka zo wannan plaza, Park Plaza, wadda ke garin Kano, Ɗorayi Ciranci. Tana nan a number 6, wanda in ka zo za a baka magani daidai da cutarka. Na tabbata kamar yadda mutane suke dan buzu ba mu magani, dan buzu ka kawo magani, to ba na shayi ba, za ka samu na gari, za ka samu magani iri-iri wanda za ka magance cututtuka daban-daban. Musamman yadda muka kware muka binkito maganunuwa na Islamic wanda musulunci ya tanada domin maganin cuta iri-iri. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Mutane ne dai ba su tambaya, amma yanzu da kuke tambaya ko a ina kake a faɗin duniya za a aika maka maganinka ya isa gare ka. Domin kira ko domin tuntuɓa ko domin tambaya ka ji wani magani ya kamata ka yi aiki da shi, sai ka kira wannan lambobi. Ga kuma maganunuwa iri-iri, musamman mai olsa, mai basir, kasa wanda yana kashi na ihu, billahi lazi, ga wahala ga daɗi, musamman wani yana fitsari yana kara, ga wahala ga daɗi. Ina fata in tabbatar muku da wannan magani, sha yanzu magani yanzu, da ka sha sai dai godiya ga Allah, godiya ga wannan katafaren gun magani. Yanzu haka zan koma Labjeri domin ci gaba da kiwon rakumi na.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Mazan mu da mata ku fito, warakar mu tana Al'afiya.
Haba Allah, kai ba ka ba.
Me ya faru ne? Lafiya ku shigo da shi haka?
Kwana ya ba shi da lafiya. Shekaran jiya da ya kawo nono da tsami bai sha ba sai da safe. Sannan kuma a dafa mai dankali, an yi mai dankali da barkono, na hana shi ya ci.
Kuma Alhaji ba wanda ya kai shi.
Ya ci.
Wayo!
Kuma ga shi da mugun ulsa.
Ku kwantar da
ni. Sai mishi yanzu a ɗauki wa kuma baya son magani, baya son allura.
Yanzu
na nema tiket ɗin shi a fitar da shi. Ban gani ba.
To insha Allahu ya zo inda kakarsa ta yanke saƙa. Cibiyar wannan magani ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine za ta ba shi magunguna ingantattu wanda zai amfani da su. Abinda na fahimta daga yanayin yadda yake bayani, kuke bayani, sai nake ganin matsala ce wadda ta shafi ulcer, ma'ana gyamban ciki.
Alhaji mutum ne mai shanye-shanyen gwangwani, abubuwa na gwangwani.
Kayan zaki kuma ya
Kaga wannan cikin nan na? Duk su ne a cikin.
Lemuka masu gas shine.
Aban Coca-Cola.
Shine.
Aban
Lemun tsami shine. Ka ji ko?
Zafi.
To wannan ba matsala, za mu masa gwaji mu bincike, in muka tabbatar da wannan matsala ta ulcer za mu ba shi magani, kuma in ya sha wannan maganin da izinin Allah zai samu lafiya.
Alhamdulillah, godiya ga dakta, godiya ga me sunan?
Al'afiya Islamic and Herbal Medicine.
Gaskiya ba da ban kuma na san yanzu da tuntun na daɗe a lahira.
Kai wai daman kai ne rannan da aka shigo da kai a rarrake.
11 yanzu da na kuma sha ya za a yi kenan.
Wannan haka magungunan mu suke. Kuma ni na tabbata daga wannan sha ɗayan da kai ka rabu da wannan cutar gabaki ɗaya. Albarkacin wannan magungunan da ka sha da sannu wasu ma za ka tallata musu wannan magani.
Ya za a bani maganonuwan nan na tafi asibiti domin na warkar da mutane da dama?
Wannan ba matsala, muna da magunguna masu yawa wanda za su isa dukkan wanda ya buƙata a duk inda yake a faɗin duniya.
To ina kira ga dukkanin kafatanin mutane da suke kauracewa maganonuwan Islamic ko kuma ba su son su mu'amala da maganin Islamic. Maganin Islamic magani ne da ke sanya waraka, ya ba da lafiya cikin ikon Allah, musamman waɗanda suka gamsu da shi 100% za su sha domin su samu lafiya. Akwai maganonuwa da mutane suke sha domin su ji wayya za su ji, to kaga baka sa Allah zai yi ma ba, to bai zama lalle ka ji komai ba. Na tabbata kamar yadda na sha na ji ni yanzu, ina ga sai da na ji uwa ma in balla ƙofar in shigo, domin kun ga da yadda aka shigo da ni ma bi mishkila da wannan magani.
Wannan cibiya ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine cibiya ce wadda take cikin birnin Kano, Najeriya, Ɗorayi Ciranci, Park House, shago mai namba 6. Muna aika saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Mazan mu da mata ku fito, Warakar mu tana Al'afiya.
Mu je mana.
A'a, bawan Allah, ya haka, ya haka. Baiwa Allah, ya kika hankaɗo shi wajen magani da ake shigo da mutum ana lallaɓa shi, amma kin hankaɗo shi kuma da gani mijinki ne kika hankaɗo shi ba abin girmamawa.
Wannan ne abin lallaba?
Ina mutum da mijinki ne abin lallaɓa ne.
Lami kenan. Kai, gara ma Lami akan wannan, gara Lami ma za ta yi wani abu akan wannan. Ka san me?
Eh. To,
In ka gane, ka gane.
Na gane, na gane. To kai kana yin istimna'i ne? Kana yin istimna'i ne?
Eh.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ka? Me ya kai ka?
Tsautsayi ne.
To tun da ka zo Al'afiya Islamic and Herbal Medicine.
Tallan ku ba kawai ta kamo ta gani a TikTok. Tana gani ta ce wallahi sai mun zo.
To dama abin da nake nema kuma na gani, ba zan saki a gaba ba.
Eh, gaskiya ya kamata kika sako shi a gaba. Kuma wannan sako shi da Bawan Allah, bawan Allah, nan ba wajen
Ke yanzu kika kunyata mijinki kin burge ki.
Ai neman magani babu kunya.
kunya bane. Neman magani, neman magani.
Neman magani babu kunya.
Ai wannan ta zama mace ta gari, kuma ya kamata ka yaba mata. Duk matar da mijinta ba shi da lafiya za ta sako shi a gaba kamar yadda ta sako ka a gaba. Ta kawo ka wajen magani, kuma aka yi dace wajen maganin ta kawo ka. Al'afiya Islamic and Herbal Medicine waje ne jajirtacce, waje ne gogagge, waje ne wanda ya nazarci magunguna na gargajiya, ya tace su, ya tattara su, ake ba dukkanin wasu masu lalura, musamman lalura ta istimna'i wadda ka ambata da bakin da kana yi. Ai dole al'amuran ka su yi baya, dole al'amuran ka su shige kamar ba namiji ba. Amma tun da ka zo nan gurin, ka zo wajen da za ka samu waraka. Ke kuma Allah ya miki albarka. Allah ya sa mata su koyi da ɗabi'unki, in mazajensu ba su da lafiya su garzayo su kawo su wajen magani musamman.
Ƙungiya ce da mu ta gwagware, ba ni kaɗai ba ne ba. Su wayancan ragowar ya za su samu?
Eh, kawo su nan za ka yi gaskiya.
Ka ga kai haƙuri, kai a fara baka.
Baiwa Allah.
To su sai sun zo nan, akwai wa'anda ba fa a garin nan suke ba.
Ko ina kake a duniya muna da hanyar da za mu kai maka magani ya ishe ka har inda kake zaune.
To madalla.
Ai wannan
Akwai na mata?
Akwai na mata mana. Ke ma ai dole ba za mu baki haka ba. Dole za mu baki magunguna da za su inganta rayuwarki ta ƴa mace, ki zama ingantacciya, ya zama shi ba yawo ke ba yawo.
Malam, ba ta da gashi, kaga kanka.
Ko suna da
Na rantse da Allah uwa ta buɗe ta gani.
A'a, ba sai an buɗe ba, ai mata.
Ina matar aure in buɗe kaina?
Ni kika tona mun asiri?
Ai kai neman magani.
Baiwa Allah. Baiwa Allah, ba baki da gashi ba. Muna da maganin da gashin ki zai tsiro cikin yardar Allah. Kai kuma wannan matsala taka wadda ka soma ta tun kafin kai aure. Ai tun kafin kai aure kake wannan istimna'in ko?
Eh, na daɗe gaskiya.
Ka daɗe a cikin halaka.
Allah.
Wallahi ka daɗe a cikin halaka.
Doctor.
Eh.
Wai ni ina ganin cewa da kai.
A kai kai kai.
Assalamu alaikum, kamar yadda muke gabatar muku da wannan shahararren magani na Al'afiya Herbal Islamic and Medicine. Muna tabbata akwai maganunuwa da mutane suke son su yi amfani da su, rashin bayani ne da kuma rashin saninsa ya sa ba su fara amfani da shi ba. Akwai magani iri-iri, cuta mai karya garkuwar jiki ma'ana HIV, basir, olsa, sanyi, kankancewar gaba, lalurar iyali. Muna fata amare da amarya da uwar gida za su zo domin su yi gyaran jiki a wannan shahararren kamfani domin samun waraka a cikin sauƙi. Mun tabbata waɗannan maganonuwa da suka kawo shi kuma sai da muka jarraba su muka yi amfani da shi muka gabatar muku da shi. Na tabbata kowa ba za ku kuka da shi ba, ba za ku ji daga bakin amarya.
Insha Allah. Na yi amfani da magungunan nan, na ji daɗin su. Kamar yadda nake gaya muku, ga ɗaya daga cikin su, sannan waɗannan ina mai basir, ‘yan uwana mata, mai basir, sanyin mara, sanyin ƙashi, ciwon ƙirji, ciwon zuciya. Yanzu mace kana mata magana za ta ce ma ciwon ƙirji na damunta, a'a ba za ta iya samu daman ta kula da mijinta ba saboda ciwon ƙirji ko kuwa sanyi, ta ji dai irin ɗaukewar ni'ima da kuma wasu abubuwa wanda ba sai na faɗa ba. Da zaran kun zo, insha Allahu ciwon ku ya ƙare.
Masha Allah, godiya ga Allah, godiya ga Al'afiya Herbal Islamic Medicine.
Kaga wannan magungunan da nake maka bayani a kansu, To su ne wanda in mutanen nan sun zo daga baya za a ɗauka a basu.
Na gane.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Musallam.
Dakta, dakta.
Barka dai.
Godiya ga Allah, godiya ga dakta. Kuma godiya ga maganunuwan da ka bani. Ai an fita kunya.
An fita kunya?
An fita kunya.
Alhamdulillah, amarya yaya?
Barka dai.
Eh, a komai ya warki.
Ka ga motar nan da kake gani a ƙasa?
Eh, na gani.
Kyauta amarya ce na bata.
Ka san su ne wa'annan?
Eh, a yaran ka daɗe, wa'annan sun zo wannan cibiya ta Al'afiya a Islamic Hub and Herbal Medicine. Sun zo suna da matsaloli na wanda ya danganci auratayya, kuma cikin yadda Allah, kamar yadda kuka tsara, aka ɗauki magunguna na basu kuma suka sha, yanzu shine suka zo godiya.
Ya, lalle za su yi godiya Domin mun riga
Kin ga fa naki. Ba wannan ka bata wancan ba?
Eh, to ai kuna son ƙari ne?
Eh, ƙari kuke buƙata kuma?
Ƙari kuke
Alhamdulillah.
Bayan wanda ya ce ya ba
Sannan kuma abin da nake so da kai. Akwai abokanai na wanda sanyi ya gargaje su a jirgi saboda fita waje, saboda yawo. To su kuma ya za su sa oda su samu irin wanda na samu?
Eh, ai wannan cibiya akwai lambobi a ƙasa. Kamar yadda muka yi bayani Eh, ga su nan.
Wannan kenan.
Kamar yadda muka yi bayani, dukkanin wani ciwo wanda ya danganci sanyi, basir. Sannan wannan ciwo da ake ta tunanin babu maganinsa.
Wanne?
Na mai kare garkuwar jiki.
HIV?
HIV muna da maganin.
In kira Lado kenan.
Eh, muna da maganin.
An yi oda an tafi da shi America, a can ɗin ma sun ce kewaye shi suka yi.
A to a dawo da shi. Eh, a dawo da shi nan a Al'afiya Herbal and Medicine, muna da magungunan da
Al'afiya Herbal and Medicine Islamic.
Yawwa.
Wai to a ina babban headquarter ku take ne?
Ai wannan babbar cibiya tamu tana nan a Kano.
Kano?
Eh, Kano State, a cikin birninmu na Najeriya.
Alhamdulillah.
Tana nan a Ɗorayi Ciranci.
Ɗorayi.
Kana zuwa ka ce
Dama Ɗorayi ne nan?
Ai kan nan Ɗorayi ne. Kana zuwa ka ce Park House, magana ta ƙare.
Ka san an ce na ji daɗi shine gari.
Lado.
Gaskiya ne wannan.
Ka buga bizar ka ka da gida, magani alhamdulillah. Au, to ka ya ma zo.
Ya zo?
Mu taro shi ma.
Eh, a taro shi.
Kana daidai ina?
Eh, bari mu je.
To shikenan, ku je ku shigo da shi.